San rai kashi na 23, wallafar Aishatu A. Bagudu, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku mance, idan wannan ne farkon zuwanka wannan YouTube channel ɗin namu, ka danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, sannan ku yi danna comment, ku yi sharing wa abokananku. Komai zan maka, muddin ɗan adam yana iya wa mutum ya sa shi farin ciki, I will do everything for you, my dear. Kar ka sa na rasa ka, please do me a favor, I don't want to miss you. Idan na rasa ka zan rasa farin ciki na. Ba za ka duba halin da zan shiga ka tausaya rayuwata ba? Ta ƙarasa faɗar haka tana kamkame shi a jikinta tamkar za a ƙwace mata shi. Uncle Jamil, za ka aure ni? Girgiza mata kai yayi alaman a'a tare da zare ta a jikin shi, ya kamo ciki ya koma cikin motarsa ya zauna. Zuciyarsa na wani irin bugawa da matsanancin ƙarfi, idanun shi sun rikide sun canza kala tsabar damuwar da yake ciki. Lallai duk mutumin da damuwa ta mai yawa har yayi kuka, samun dama yayi, dan a yadda yake jin kan shi da zuciyarsa kasa zub da hawaye yayi tsabar bakin cikin da yayi masa yawa. Hawaye ma sun kasa cika idanun shi bare su samu damar zuba. Kukan zuci kawai yake da ajiyar zuciya. Sam kasa magana yayi illa idanun shi da ya tsira mata, yayin da ita kuma ta karaso jikin motarsa tana yi masa magiya. Di ba ka damu da halin da nake ciki ba ko? Ka zaɓar min rayuwar kunci ko? Shikenan, ka tafi kawai, ni ma zan haƙura da kai. Ai ba tun yanzu na san ba ni kake so ba, cikina kake so. Ta ƙarasa maganar tana kuka ta juya. Bai san da ya fito daga cikin motar ba, ya biyo ta ya fisgo ta ta faɗo jikinsa da iyakacin ƙarfinta ta shiga dukan ƙirjinsa. Rabu da ni, kar ka sake taɓa ni. Ta fuska jikinta tana wani irin kuka. Ledar turaren da ya zo mata da shi ta da kwalin setin sarkar har ma da ki ɗin motar ta tattaro ta watsa masa. Ya bi kayan da kallo, ƙirjinsa na ɗaukawa da sauri sauri. Bana so, bana so, bana buƙatar su. Ka je ka kai wa matar da zaka aura, ita ta fi dacewa da su, amma ni Yasmin bana buƙatar su. Na gode sosai, tarayyar da muka yi a baya da kai Allah ya yafe mana, rabuwar mu kuma Allah ya sa shi ne mafi alkhairi. Na gode da lokacin da ka ɓata min da yaudarar zuciyata da kai. A yau na tsinci kaina cikin kunci da na sanin amincewa da kalamanka gare ni. Zan yi amfani da wannan damar bisa tursa aure tursa saka aure na da nake son yi da takurawa a rayuwarka da na yi. Ka yi haƙuri, daga rana mai kamar ta yau Marwa ta bar rayuwarka. Ka yi farin ciki, matuƙar Habib da Hafsat ne suka yi sanadiyar zuwa na duniya. Ba zan sake dusar inda kake ba. Na barka fo. Ta kasa karasa maganar saboda kukan da ya ci karfinta. Ta juya ya yi saurin riko yatsun hannunta sosai. Kuka ya ci karfinta, tana surutai da sauri ya haɗe ta da kirjinsa suka runguma juna. Maganar ta da kishi sosai fiye da tunanin mai sauraro. Gaba ɗaya ta kunno masa emotion ɗinsa da yake ƙoƙarin dannewa a cikin zuciyarsa. A hankali take rera masa kuka mai taɓa zuciya. Sake rungume ta yi tsam a jikinsa yana fidda numfashi, gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Ya manta da Haladu direba da ke nesa da su yana jiran su. Jikinsa da muryarsa rawa yake gurin cewa, ki haƙuri, ki nutsu mana Yasmin, kar damuwar da kike ciki ta sa ki manta matsayinki da matsayin soyayyarki a gare ni. Har yanzu kina cikin raina, ba kuma za ki fita daga zuciyata ba. I don't want someone to hurt me in love and I don't want to hurt someone. I feel so sad, Yasmin, wallahi azim ina son kike kanki kin sani. Ki duba yadda na ajiye matsayina da girmana har ma da aiki na saboda na zo gare ki. Na san halin da kike ciki. I love you, Yasmin, ba zan taɓa daina son ki ba. Tattara ta iya ƙarfinta ta yi ta fiske daga jikinsa tana dubansa cikin yanayi na damuwa da tashin hankali. Me ka ɗauke ni? Ko na yi maka kama da idiot ne? Ko an ce maka zuwa yanzu ban san mizanin da adadin matsayin abin da ake kira soyayya ba? Ka je kawai, just go. Ta juya. Ya sake riko tsintsiyar tsintsaitar hannunta, jikinsa na rawa. Yasmin kuwa hawaye shine abin da ke fita daga cikin ƙwarin idanunta. Fiske hannunta ta yi da ke riƙe da hannunsa, ta juya ta bar shi tsaye yana duban hannunsa. Da gudu ta ƙarasa cikin motar tana goge hawaye. Haladu, ja motar ka maida ni gida. Kuka take sosai tamkar ranta zai fita, tana jin wani irin raɗaɗi azaba. Jingina bayan.
Jingina bayan sa ya yi da motarsa yana kukan zuci. Hakika shi yanzu bayan tarin soyayyar ta gare shi har tausayinta yake ji sosai. To amma ya zai yi? Kalmar nan dai da tafi tsana ita za su yi haƙuri. Har Haladu ya figi motar da ƙarfi suka bar gurin, bai san a wani yanayi yake ba. A hankali ya ɗauki ledar turaren da sauran kayayyakin da ta watsa masa ya koma motar sai ya zauna. Hawa yake son zubarwa ko sai rage tarin damuwar da yake ciki, amma sun ki fitowa. Shiru ya yi tare da yi wa motar ki ya fisge ta da ƙarfi. Allah ne kaɗai ya kai shi gida lafiya. Kuka take sosai har suka isa gidan, ko sallama bata yi ba ta shiga falo inda ta iske bakin su suna nan har lokacin ba su tafi ba. Kallo ɗaya Umma ta yi mata ta ji gabanta ya faɗi, sai lokacin ta yi da na sanin tura ta amsan ɗinkunan ita kaɗai. "Ina kayan ɗinkunan suke? Na ga hannunki babu komai." "Ba mu je ba," ta faɗi haka kai tsaye, sannan ta nufi hanyar ɗakin ta ba tare da ta tsaya gaida mama ta Abuja da Anti Kubra ba. Gaba ɗayan suka bi ta da kallo. Umma ta yi shiru kawai ba tare da ta ce ta sake cewa komai ba. Da misalin ƙarfe 6 na yammacin ranar abban Yasmin ya dawo, sun kulle a ɗakinsa shi da 'yan uwansa suna tattaunawa duk akan batun auren Yasmin ɗin ne. Kwarai Umma ta so ta ji akan me suke tattaunawar, amma ba ta samu damar jin komai ba har suka gama ya rako suka shiga mota suka bar gidan. Bayan tafiyarsu sai ga Dr. Jamil ya zo gidan. Bayan sun gaisa da abban Yasmin suka nufi lambun gidan suka zauna. Abban Yasmin ya yi shiru ya tsurawa Dr. Jamil ido yana duban yadda ya yi baki ya rame tamkar ba shi ba. Ganin shirin ya yi yawa ya sa Dr. Jamil ya yi gyaran murya sannan ya suma magana cikin ƙarfin hali. "Habib, ina tunanin akwai laifin da na yi maka wanda ban san da zamansa ba, don haka ina neman yafiyarka, ka yi wa Allah ka yi haƙuri. Me yasa ka yi tunani ka yi min laifi?" Abban Yasmin ya yi masa tambayar yana mai tsare shi da idanun shi. Zuciyarsa na masa wani iri a duk sanda ya tuna abin da ya yi masa, yana jin tamkar ya mutu ya bar duniya gaba ɗaya ya huta. "Tabbas na yi maka laifi Habib, laifin kuma mai girma, tunda har kana iya yin wasu abubuwa ba tare da sani na ba. Kar ka manta babu haka a tsakaninmu, mun taso tare, mun girma tare, mun yi rayuwa tare. Habib, na san halinka, ka san halina, babu abin da baka sani nawa ba Habib, ko baka faɗa min ba na san na yi maka laifi. Ranar da zan bar garin nan kira nawa na yi maka baka ɗauka ba? Idan kuwa ba laifi na yi maka ba Habib, babu yadda za a yi ka yi ignoring kirana. Na bar garin cikin damuwa da tashin hankali, amma damuwar rashin ɗaukar kirana da rashin biyu kiran yafi komai damuwa. Ka yi wa Allah ka ya faɗa min laifina dan gaba na kiyaye." Abban Yasmin ya runtsa idanun shi, alkawari ya yi wa kanshi duk duniya babu mai jin wannan sirrin ya bar wa ransa muddin rai, duk rintsi duk wuya ba zai furta masa ba kuma ba zai faɗa wa wani ba. Dr. Jamil ya matsu sosai kusa da shi ya dafa kafaɗarsa. "Please Habib, ba na jin daɗin yanayin da nake ganin ka. Kalle ni ga yadda na dawo, ina cikin damuwa sosai. Abubuwa sun yi min yawa, ka bar ni mutu haka nake ji." "It's okay Jamil, ba za ka mata yanzu ba har sai ka sake aure ka ga ɗan kanka, sannan ba ka yi laifin komai ba. Ni ma kwanakin nan haka nake jin kaina. Ka je gida ka huta sannan ka soma shirin aurar da diyarka Yasmin." Nauyin ajiyar zuciya Dr. Jamil ya sauke, ko babu komai ya dan ji daɗin furucinsa. "Shikenan, amma a lissafi na jibi ne ɗauran auren." "Haka ne, insha Allah ranar Juma'a zan ɗaura auren Yasmin." Dr. Jamil ya danne abin da ya ji ya ciki ya kawan zuciyarsa ya ce, "To ya za a yi da bugu aibi? Kar ka damu abokina, an bugu har sun isa inda ya dace." Yana gama faɗar haka ya miƙe ya juya ya soma tafiya. Shi ma Dr. Jamil da sauri ya miƙe ya soma ƙoƙarin barin gurin yana danna hawayen da ke ƙoƙarin zubo masa. Tafiya kawai yake har ya shigo gidansa, bai san a wani hali yake ba. Da sauri ya shige ɗakinsa ya faɗa saman gadonsa ya runtse idanun shi tare da sauƙi ajiyar zuciya. Kana ya shiga balbale maballin gaban rigarsa, so yake kawai ya samu damar da zai yi kuka son ran shi har ya gode wa Allah. Wayarsa ya lalubo daga cikin aljihun wandonsa ya soma neman layin Yasmin. Ya kira ta ya fi sau 10 amma ta ki ɗauka. Har ya haƙura ya ajiye wayar sai ya ji alamun shigowar message. Ya lalubo wayar yana dubawa, saƙonta ya gani, don haka ya miƙe zaune yana shafa ƙirjinsa da ke cike da kwantaccen gashi. "Why are you disturbing me? Kar ka sake kira na domin bana buƙatar mutane marasa tausayi irin ka cikin rayuwata. Uncle Jamil, ka bar ni zuciyata ta huta, bana buƙatar ci gaba da mutum irin ka wanda zuciyarsa bata da kyau. Ka fita a cikin rayuwata, zan yi rayuwa da wanda mahaifina yake shirin aura min, ba irin ka ba da kullum kake bani ciyan kai." Yayi shiru kawai yana kallon saƙon.
Da ta turo masa yana sake karantawa, kirjinsa na dokawa, take gumi ya rufe shi, ya rasa abin da ke masa daɗi, ya rasa yadda zai fahimtar da ita. A hankali ya soma rubuta mata reply: "You feel so sad and tell what your heart feel. Alhamdulillah, you know that before you accept me, take an action and make a right decision. Na jikin daina so na, ki haƙuri, ni ma ba zan sake baki ciwon kai ba, zan zauna haka iya tsawon rayuwa. Na sani ba ni da zuciya mai kyau, yanzu babu fuskar sakewa balle a samu damar cewa ban da zuciya mai kyau ko faɗa min wani zance. Allah ya ƙara min, Allah ya ƙara min. Da na taso daga wata uwa duniya domin na ganki na ga halin da kike ciki, ba laifinki ba ne, Marwa nawa ne. A ci amarci lafiya, bye for now." Lokacin da ta gama karanta saƙon, tsaki ta ja da yayin da ƙirjinta ke bugawa da ƙarfin gaske. Ta fi 2 seconds zaune tana kallon saƙon shi da tsantsar mamaki akan fuskarta, san bata yi tunanin faɗa mata haka ba. Jikinta na rawa ta shiga rubuta masa wani text: "Ka je ka karata da muguwar zuciyarka." Tana gama tura masa ta ɗaura duka hannuwanta bisa kanta ta rushe da wani gigitaccen kuka mai tsuma zuciya. Da gaske dai Uncle Jamil ba son ta yake ba, lallai ta tafka babban kuskure a rayuwarta. Yanzu me za ta ce wa mijinta idan ya tambaye ta budurcinta? Ina za ta ce masa ta kai? Wayyo ni Yasmin, me yasa na yi ta ba wa Uncle Jamil jikina yana mura? Ya Allah ka saka min abin da ya yi. Kuka take sosai har washe gari bata daina kuka ba da tunanin abin da za ta faɗa wa angon nata. Tana kwance Umma ta shigo ɗakin har ta ƙaraso ta zauna kusa da ita, ta soma rarrashinta, bata motsa ba. Hawaye ne ke zubo mata tana jin raɗaɗin zancen Umma. "Ki haƙuri da wannan auren Yasmin, ni da kaina ina cikin damuwa mara misaltuwa saboda ban san wanda abban ki zai aura miki ba. Ki yi haƙuri ki miƙa wa Allah lamarin, ni ma shi na miƙa wa abin da ya fi alkhairi Allah ya tabbatar mana. Ki tashi ki je ga mai gyaran jiki can, ta zo tun ɗazu tana jiran ki." Da ƙyar Umma ta samu ta lallaɓa ta, ta tashi ta je gurin mai gyaran jiki. Washe gari ranar Juma'a aka ɗaura auren Yasmin da Muhammad a ƙofar gidan Malam, wato mahaifin abban Yasmin. Yasmin kan ta rasa mai ke mata daɗi, duk duniya ta mata zafi, dukkan abu a ranar munin take gani, kallon mutane kawai take suna kai kawo wai sun zo taya iyayenta murna, yayin da ita take neman mai taya ta jimamin rasa masoyinta da ta yi. Ita kam yanzu ta san ba ta da sauran farin ciki, abin da ya fi damunta shine wa aka aura mata. Dr. Jamil ne ya faɗo mata kowane hali yake, tabbas haushin bai aure ta ba ne yasa take ganin kamar bai son ta ba, amma har ga Allah ta san masoyinta ne. Wayo Uncle Jamil masoyina, Allah cika maka burinka, ko a lahira ne ka aure ne na zamo matsayin matarka a duniya, kam na san ka rasa ni forever. To masu sauraron mu kuma sai mu ce bari mu dakata a nan, ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji shin wa Yasmin ta aura. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Mun gode.